الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barka da saduwa a wannan yammaci na Laraba, 6 ga watan 8, wato watan Sha'ban, a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Za mu tashi kan babin da yake magana kan juma'a, babu salatin juma'a, babin da yake magana kan sallar juma'a. Ina ga wannan shine darasi na 38 ko? Eh, 35. To. عن عبد الله بن عمر وابي هريره رضي الله عنهم انهما سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول على اعواد منبره: لينتهين اقوام عن ودعهم الجمعات او ليختمن الله على قلوبهم ثم ليكونن من الغافلين. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar da kuma Abu Hurairah, Allah ya kare ta a gare su. Annahu ma sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, su biyu sun ji annabi yana musu Allah tabbata gare su gare shi ya kudu yana cewa ala a awadi munbari, ala a awadi munbari, yana haye kan katakon da aka gina mumbarin sa. Abin da yake cewa shine la yantahiyanna aqwamun an wada'ihim al-jumu'at, lalle waɗansu mutane su daina barin sallar juma'a, aw la yahtimanna Allah ala qulubihim, ko kuma Ubangiji ta'ala ya sanya hatimi akan zukatansu, ma'ana a rufe zukatansu sai da alkhairi ba zai shiga ba. Thumma la yakunun min al-ghafilin, sannan kuma tabbas sai sun kasance cikin gafalallu. Wato kamar Annabi sallallahu alaihi wa sallam na tsawatarwa da razanarwa ga masu barin sallar juma'a ba tare da dalili ba, haka kawai babu wani uzuri mutum ya zuwa sallar juma'a. Yace ko dai mutum ya daina yin haka din, ko kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya rufi akan zukatan irin waɗannan mutane. An gane ku? Sannan kuma ƙarshe su kasance cikin da farko. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisan da ake kafa hujja da shi bisa ga wajibcin sallar juma'a. Malamai gaba ɗaya sun yi ijma'i kan cewa sallar juma'a fardu ainin ne, tilas ce akan kowane musulmi, sai wanda shari'a ta togace ta ce banda su. Kamar mace, wajibcin juma'a akan ta ba lallai ba, ba dole ba ba. Kamar bawa, kamar mara lafiya, an gane ko, ha ko matafiyi, duk waɗannan sallar juma'a akan su ba tilas ba ba. Da mace, da bawa, da mara lafiya, da matafi, duk waɗannan juma'a ba ta zama tilas a kansu. Sannan suna kafa hujja da faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawm al-jum'a fas'au ila dhikrillah wa dharu bay' zalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Ubangiji ya waɗanda suka yi imani, idan an yi kiran sallah a ranar juma'a, fas'au ila dhikrillah, ku yi gaggawa zuwa ga sauraron zikirin Ubangiji. Abin da ake nufi da zikirin Ubangiji shine hudubar juma'a. Wa zaru bay, ku da dukkan wani cinikayya da saye da sayarwa. Zalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Hakan shine mafi alheri da yake idan kun kasance masu sani. Wani hadisi Imam Muslim ne rawaito shi. Hadisin da ana kafa hujja da shi duka da wajen sallar juma'a, shi da sauran hadisai makamantan su. Wa an Salama bin al-Akwa radiyallahu anhu qala: كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يوم الجمعة ثم ننصرف وليس للحيطان ظل يستظل به. متفق عليه واللفظ للبخاري. وفي لفظ لمسلم: كنا نجمع معه إذا زالت الشمس ثم نرجع نتتبع الفيء. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: ما كنا نقيل ولا نتزكى إلا بعد صلاة الجمعة. Waɗannan hadisai guda uku dukkan su suna da alaƙa ɗaya, shine dukkan su suna magana kan wani lokaci ne lokacin da sallar juma'a ke shigowa. An karɓo hadisi na farko daga Salama bin al-Akwa, Allah ya kare ta gare shi, ya ce kunna nusalli ma Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, mun kasance muna yin sallah tare da Annabi da muke tabbata gare shi yawmal jumu'a, a ranar juma'a, thumma nansarifu, sannan mu dawo gida, wa laysa lil hitan dhillun yustazallu bihi, a lokacin ma katangu ba su da wata inuwa da za a iya inuwantuwa da ita. Mun kasance mukan kammala sallar juma'a mu dawo gida, katanga ko garu ko gini ba da wata inuwa ta a zo a gani. To shi ne a nan gurin waɗansu malamai suka ce abin nufi babu inuwar ne gaba ɗaya.
Ma'ana wannan ya nuna kenan sun yi sallar juma'a tun kafin rana ta yi zawali. Kun fahimta da kyau? Domin inda rana ta yi zawali lalle za a samu mai ba a samu ba. Sun ko har aka rasa inuwa daidai lokacin rana tana ta gige, sun yi sallah kafin rana ta yi zawali. An fahimta da kyau? Waɗansu malaman suka ce a'a, ba wai na kore asalin inuwa ba ne ba, yana nufin inuwa irin wanda za ka iya shiga ka ji ka shiga inuwa babu ita, amma dai akwai ta ko ɗan kaɗan. Da sun ce hadisin ya ce wa laysa lil hitani dhillun yustadallu bi, idan hunaka shay'un lakin la yustadallu bi. An fahimta ku? Wannan hadisi muttafaqun alayhi, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito. Wannan lafazin Bukhari sai lafazin Bukhari ne. Wa fi lafazin li Muslim, a ɗaya daga cikin lafazin da Imam Muslim ya rawaito ya ce kunna nujammi'u ma'ahu idza zalat ash-shams. Mun kasance muna yin sallar juma'a tare da annabi idan rana ta karkata daga tsakiya, idan ta bar tsakiya. Thumma narji'u, sannan mu dawo gida, na tasabba'ul fai'a, muna bibitar inuwa. A lokacin inuwa ba ta da yawa akan hanyar da kuka biya gida, muna zaɓen ina inuwa take, ko in mun dawo gida muna ta neman ina inuwa take, saboda inuwar ba ta riga ta yawaita ba. Dukkan dai waɗannan hadisi abin da suke nunawa yin sallar juma'a da wuri. A hadisi na gaba na Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu ya ce ma kunna nasilu wa la nataqadda, ba mu kasance muna hutu ba, wato kailula, ba mu kasance muna yin kailula ba, wala natagadda, ba mu kasance muna cin abincin rana ba, illa ba'da juma'a, sai bayan mun dawo daga sallar juma'a. To kaga alkailula, ma kunna nasilu, ba mu kasance muna yin kailula ba. Alkailula kuma ita ce al-istirahatu ba'da intisafin nahar, hutu da mutum ke yi bayan rana ta raba tsakiya. To ya ce wannan hutun ba ma yin sa, sannan ba ma cin abinci na rana har sai bayan juma'a. Wato sai wannan ya nuna suna yin juma'a tun kafin lokacin kailula ya shigo, har sai sun yi juma'a sun kammala sannan ne lokacin kailula ya shigo. Wanda idan muka ɗauke ta haka, shi ma yana nuna kenan sun yi sallar juma'a tun kafin rana ta zama ne. Dan haka dai ya jama'a, magana game da lokacin shigowar sallar juma'a magana ce guda biyu. Farko maganar jumhurin malamai, al-Imam Malik ibn Anas, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Shafi'i, suna ganin da juma'a da azhar lokacin su ɗaya. Babu yanda za a yi azhar sai bayan rana ta yi zawali, haka juma'a ma ba a yin ta har sai rana ta yi zawali. Imam Ahmad bin Hanbal da waɗansu malamai suka ce a'a, juma'a tana da lokaci guda biyu. In ka ga dama ka bari rana ta yi zawali, in ka ga dama tun kafin zawali ma za ka iya sallar juma'a. Wanda wannan shine abin da hadisai da dama suka nuna cikin Bukhari da cikin Muslim. Annabi ya yi sallah kafin rana ta yi zawali, ya yi sallah bayan rana ta yi zawali. Akwai malaman da suka ce ma ai daga lokacin da aka ce lokacin walha yayi, lokacin juma'a yayi. Idan mutum yi juma'a a daidai lokacin walha ta yi, suka ce domin annabi ya sallace ta kabla zawal.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ba man da ba aka wani malamin suna aka ce ma da shi shekarun baya.
Shekarun biyu da suka shekaru ne ba? Eh.
Sai ka goma ake da sallar juma'a.
Eh. Wato abin da ke faruwa shine annabi ya yi wannan ɗan yana jaizanci. Amma abin da ya fi masa galibin abin da ya aikata shine yin rana bayan ayyukan sallar juma'a bayan rana ta yi zawali. Amma ya taɓa yin wancan. Illa ya ga irin wannan mutum yana da kyau ya san a ilmance dan kar ya yi inkari ga wani in ya ga yayi. Sannan kuma ba lalle ba ne ba kawai daga zuwa mai zuwa limamin juma'a ya ce to zan yi juma'a ƙarfe 10, kaga sai kawo da cikin jama'a. Sai mutane su kasa fahimtar shi, ya kasa fahimtar su. Amma dai a shari'ance idan an yi tayi an fahimta ko. وفي رواية في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، أو رواية حديث سهل بن سعد يتي ما كنا نسيل ولا نتغدى إلا بعد الجمعة، يتي في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأنه قالوا كثر رواه النبي صلى الله عليه وسلم.
Assalamu alaikum.
لا.
Al'amarin da wannan yake nufi gaba ɗaya yake makon da.
Yana nufin hakan ya faru a lokacin rayuwar annabi, dan yanzu lokaci ne na wahayi, da abin da aka yi kuskure ne da wahayi ya je ka fahimta ko. Wa an Jabir radiyallahu ta'ala anhu أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يخطب قائما، فجاءت عير من الشام فانفتل الناس إليها حتى لم يبق إلا 12 رجلا. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi, haka Ibn Hajar ya ce ya kamata ce har Bukhari ma ya rawaito hadisi, wa huwa aula bi taqdim kama huwa, ya kamata ma fara gabatar da Bukhari kafin Muslim. Hadisi yana cikin Sahih Bukhari. An karɓa hadisi daga Jabir dan Abdullah, Allah ya kare ta gare shi, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi, kana yaktubu qa'ima, ya kasance na hutuba a tsaye. Wannan na nuna hukuncin yin hutuba a yi ta a tsaye. Faja'at irun min ash-sham, sai ga waɗansu mahaya ko waɗansu fatake sun zo daga ƙasar Sham.
Lafazin ir ana amfani da shi ga jam'i na raƙuma waɗanda suke ɗauke da kaya, musamman kayan abinci. A lokacin fatake suka je ƙasar Sham su taho da kayan abinci. To annabi ya fara hutuba yana tsaye kenan, sai daidai lokacin kuma ga waɗannan mahaya raƙuma sun taho da kayan abinci daga ƙasar Sham. Jabir yake fanfasalan nasu ilaiha, sai mutane gaba ɗaya suka karkata zuwa ga wannan karauka din, zuwa ga waɗancan fatake wanda suka taho da kayan abinci, suka ƙyale annabi na tsaye yana hutuba. Hatta lam yabqa, har ya zanto babu wanda ya rage a wajen nan illa suna ashara rajula, sai mutum nawa? Sai mutum 12. Duk masallaci suka fashe gaba ɗaya suka tafi wajen hidimar kasuwa. Da fatake sun kawo abinci, kowa da so je saya, yan sari suna so su tara, masu sayan na gida suna so su saya, kar su je daga baya yan sari sun saya farashi ya fara sama. Duk gaba ɗaya suka ƙyale annabi, babu wanda ya sai mutum 12. Da nan ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayar da makarantar da zuwa ƙarshen suratul Juma'a: ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'a fas'au ila zikrillahi wa dharul bay' zalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Ubangiji ce wannan abin da za ku yi na barin hada-hadar kasuwanci lokacin da aka yi kiran sallar Juma'a wanda liman ke hawa minbari, abin nan da za ku yi na barin dukkan wasu hulɗa ta cinikayya, khairun lakum in kuntum ta'lamun, shine mafi alheri gare ku inda kuna da sani. Sannan sai za ku je salatu fantasiru fil ard. Idan an riga an kammala sallah, to lokacin sai ku je ku yaɗu cikin kasa, kowa zai buɗe kantinsa, kowa zai ci gaba da cinikayyarsa. Wabtagu min fadlillahi, ku nemi fadlan Allah, واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون, ko ambaci Allah da yawa ko ba zanto cikin waɗanda za su zanto masu rabo. Sai kuma ya kawo labarin abin da sahabbai suna suka yi: wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaqu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Ga wata halayya daga cikin halayen da sahabbai suke ciki da kafin musulunci ya tace halayen, kafin a ladabtar da su, kafin a gyara waɗansu daga cikin kurakuran su, shine wa idza ra'aw tijaratan, inda sun ga wata hada-hadar kasuwanci ta kunno kai, aw lahawan, ko to ga wani wasa ko wani abu mai shagaltarwa, tunda lokacin da dukkan ayari idan sun zo da kayan abinci, alamar ga baki sun shigo gari shine a rinka buga wata ganga, sai kowa sai ya fita. To lahawan din in faddu ilaiha, sai su dare gaba ɗaya su tafi wajen wannan hada-hadar kasuwanci, wa tarakuka qa'ima, su ƙyale ka kai kuma kana tsaye. Shi da abin da suka yi Allah ke cewa ga fa abin da suka. Qul ma inda Allah khairun min al-lahwi wa min at-tijara. Kace da su abin da ke wurin Allah na lada da wanda ya tsaya ya saurari hudubar Juma'a kuma aka yi sallah tare da shi, wannan abin da ke wurin Allah din na lada shi ne mafi fice sama da dukkan wani abu da za ku samu na duniya mai shagaltarwa ko wani abu na dukiya. Khairu min al-lahwi wa min at-tijara, ya fi kasuwanci. Wallahu khairur raziqin, Ubangiji shine fiyayyen waɗanda suke masu arzikawa. To tun daga wannan aya da ta sauka shine aka haramta cinikayya da zaran an yi kiran sallah wanda daga shi ne ke hawa minbari. A lokacin haramun ne ka saya ko haramun ne ka saya ga dukkan waɗanda Juma'a ta zama tilas a kansu. To ko me sai su dakatar da tafi Juma'a, ba za su sake abin da ba sai an dawo daga sallah. An gane ko? To kuma da wannan hadisin ne mazhabin Imam Malik ibn Anas suke kafa hujja bisa ga cewa annal juma'ata la tan'aqidu illa ala 12 rajula. Juma'a ba ta kulluwa sai an samu mutum nawa? 12 zuwa abin da ya sama. Suka ce ga duk sahabbai sun dare sun ƙyale annabi, babu wanda ya rage sai mutum 12. To da su ne kuma annabi ya sallar Juma'a. Sai wannan ya nuna mafi ƙarancin adadin da ake buƙata Juma'a ta kullu da shi shine ya kasance sun kai mutum 12. Wannan shine hujjar su. Ba ko kuma da maganganun na malamai daban za mu faɗe su idan mun zo ɗaya daga cikin hadisai na gaba.
Mun za a iya barin yara su fiye da sauran su.
Yara Juma'a ba ta wajaba kansu idan sai da sauwa babu laifi, amma a ladabtar da su wajen tafiya Juma'a matuƙar sun kai, tunda annabi ce muru ala lakum bis sala li sabi isni, ko umarci yara da yin sallah idan sun kai shekara 7, idan sun kai 10 kuma ba iya dukan su a kanta. To kaga nan gurin ya ce sallah, kaga Juma'a ta shiga. An fahimta ko? Na sai
Ai yi ne kafin a yi sallah ko kuma kamar da suke nuna bayan sallah ya sallah.
A huɗu ba ana yin ta ne kafin a yi sallar Juma'a. Ana yin huɗu ba ne kafin a yi sallar Juma'a. Wannan shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da Juma'a. Idi ne ake yin huɗu ba bayan an yi sallah. An gane ko? Na.
Don kake yin kiran sallah ko biyar ko iyaka ba
A kiran sallah ana yi ne sosai kawai.
ba mu yi na rana ne ko
So huɗu so biyar a Juma'a tabbas an yi bid'a kenan. Ko shakka ƙarfi. A masallaci guda kira sallah so huɗu ko so biyar kafin a sallar Juma'a tabbas an yi bid'a. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da lokacin Abubakar da lokacin Umar dan Khattab duk ana yin kiran sallah ɗaya ne da Juma'a. Yadda ka san ana yi ɗaya da azhar haka ake da Juma'a.
Lokacin Usman dan Affan ne garin Madina ya yadu kuma jama'a suka yawaita, sai da wadansu idan an yi kiran sallah nan daga masallaci ba sa ji idan suna daga kasuwa. Sai ya ƙara kiran sallah wanda za a yi na wanda muke kiran sallar wanka, wanda za a fara yi kafin liman ya zo masallaci. Shi wannan hikimar su shine faɗakar da mutane don su rufe kasuwa su je gida su yi wanka su tafi masallaci. Lokacin Usman dan Affan ijtihadin da yake, ya je ya kafa wata mi'izana wurin da ake yin kiran sallah a wani wuri da ake kira Az-Zawra, wata kasuwa a Madina. To da zaran lokaci rana lokacin da ake ganin juma'a ya kusa zuwa, sai a samu mai kiran sallah sai ya hau sai ya kira sallah, sai mutane su fahimci ana faɗakar da su da lokaci ya kusa, sai su tashi su yi wanka sannan su tafi masallaci. Idan an zo masallaci kuma ya zo zai hutuba, idan ya hau minbari ya yi wa mutane sallama, sai kuma na ɗaya kira sallah wanda daga shi sai hutuba. Kafin annabi wannan na masallacin kawai ake guda ɗaya, wato kafin Usman da Affan na masallacin kawai ake guda ɗaya, wancan na farko ba a yin sa. Ka fahimta da kyau? Da haka ko wancan na farko ijtihadin Usman da Affan ne, duk da cewa da wadansu yawa daga cikin sahabbai sun goyi bayan sa. Ka fahimta da kyau? To ballantana kuma a ƙara kiran sallah na uku, a ƙara na huɗu, a yi na biyar, wannan ya zama bid'a ce. Duk kiran sallah baya wuce biyu. Duk kiran sallah baya wuce biyu. Salloli guda biyar ne: azhar, la'asar, magariba, isha'i, guda hudun nan kowace kiran sallah ɗaya ake mata. Asubahi ya tabbata a sunna ana mata kiran sallah biyu. Duk wanda ya ƙara na uku yayi ƙari cikin addini kenan. Juma'a ya tabbata a aikin annabi yana mata kiran sallah kaya, haka lokacin Abubakar, haka lokacin Umar, lokacin Usman ya ƙara na biyu. Yanzu duk wanda ya ƙara na uku a juma'a shi ma tabbas ba shakka cewa ya aikata bid'a. Kun fahimta da kyau? Saboda ibada kullum ana yin ta ne kamar yadda shari'a ta tsara, ba kamar yadda mutum shi yake so ya ba.
Idan mutum kamar ma ta gwamnati ko kuma wanda yake aiki a wani wuri ne nisa, a ranar juma'a ya tashi ya yi wankan kafin sai gida, wanda ya san ya tashi zai dawo gida ya yi wanka kafin tafi masallaci, sai ya makara. Wankan da yake zafin nan a ranar juma'a ya yi
Ya isar masa. Mustahabi ne, ko da malaman da suka ce mutum yayi wanka daga nan ya tafi masallaci ba sun ce wajibi ba ne ba. Haka aka fi so, saboda suka ce hikimar shar'anta wanka a ranar juma'a din an shar'anta shi domin sallatar juma'a, ba don kawai yinin ba, yana da alaka da juma'a. To wasu ke shine mutum yayi shi daga yin sa kaya tafi masallaci.
A cikin bayan da ne na maganar Usman, sai na fahimci kamar ya ji wani fili ne ba kuma masallacin ba ya iya bai kira.
Sai sai ba cikin masallacin ba ne aka
Ya nuna da'i ne mutum a yi wani fili suka zala a rubi ba masallaci.
sai da yake yadin sahabbai, da yake yadin sahabbai ko sahabbai ba su saba masa ba.
To malam yana yi a masallaci, ya ga masallacin juma'a yana yi. Kamar mu yanzu malam muna a masallacin ba a gurin da babu ba sa sai mu kuma da ganin jama'a ba.
Mafi kyau a irin na Usman ne. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من أدرك ركعة من صلاة الجمعة وغيرها فليضف إليها أخرى وقد تمت صلاته. عبد الله بن عمر an karɓo hadisi daga gare shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man adraka rak'atan min salati al-jumu'ah, wanda ya riski raka'a ɗaya cikin sallar juma'a wa ghairiha ko watarta cikin salloli guda biyar ne matuƙar mutum ya riski raka'a ɗaya falyudif ilaiha ukhra, to ya ƙara wata raka'a tare da ita juma'a din, wa qad tammat salatuhu, sallar ta riga ta cika. Abin nufi idan ka zo masallaci an riga an fara sallah an yi raka'a ɗaya, liman na cikin ta biyu a tsaye ko yana cikin ta biyu ya ruku'i kafin ya dago, sai ka zo kai kabbara kai ruku'i ka same shi a cikin ruku'i, to ka dace da juma'a ke. Yanzu liman yayi sallama za ka tashi ne ka ci ko raka'a ɗaya kai sallama ka samu juma'a. An fahimta ko? Wannan hadisi rawahu an-nasa'i wa ibn majah, al-imam an-nasa'i da ibn majah suka ruwaito, wa Daraqutni da Imam ad-Daraqutni, wal lafz lahu, lafazin na Imam ad-Daraqutni ne. Malaka wa isnaduhu sahihun, sanadin sa sahihi ne. Yace lakin qawwa Abu Hatim irsalahu, sai dai shi Abu Hatim ar-Razi yana ganin wannan hadisi mursal ne. Hadisi mursal hadisin da tabi'i ya ce annabi ya ce, amma dai zance mafi ingancin magana hadisi ne wanda yake mausu, tabbas ya tabbata annabi ya ce kuma hadisi ne ingantacce kamar da bincike ya nuna. An gane ko? Wannan hadisi abin da yake nuna mana matuƙar ka samu raka'a kai a juma'a to kamar ka tafi juma'a ne. Idan liman ya sallama zaka cika ɗaya. Raka'a ɗaya ɗin nan ko za ka riske ta ne in ma ka samu limami a tsaye tun kafin ya kai da ruku'i a raka'a ta biyu, ko ka same shi cikin ruku'i kafin ya riga ya dago. Idan kai kabbara ka same shi a ruku'i ka dace da wannan raka'a ke. Da an yi sallama za ka cika raka'a ɗaya shike nan ka dace da juma'a. Haka kuma kowace sallah ka samu limami a ruku'i cikin raka'a ƙarshe ka dace da wannan sallah.
Ma'ana da zarar liman ya yi sallama za ka cika adadin da ya rage maka ne mai koyi, ba a cewa ka faro ta sabuwa. Amma idan ka zo juma'a ka samu limami ya riga ya dago daga ruku'i a raka'a ta biyu, kaga tabbas ta riga ta wuce take. A lokacin za ka yi kabbara ka shiga da niyyar azhar ne. Idan liman ya yi sallama ka tashi ka kawo raka'o'in ka guda huɗu na azhar. Ka dace da jami'i amma baka samu juma'a ba, saboda akwai banci tsakanin riskan jami'i da riskan sallah ɗin kanta. Riskan jam'i mutum na iya dacewa da falalan jam'i matuƙar yayi kabbara ya shiga sallah liman bai sallama ba, ko a cikin tahiyar ta ƙarshe, ko ya kammala tahiyya yana salatin annabi ne sai ka zo kai kabbara ka shiga ciki, bayan ka gama kabbara ka zauna sannan yayi sallama, ka dace da wannan jami'i amma baka ciki sallah ba. Sallah sai ka tafi kawo abin da yayin liman ya riga ya ɗauke maka. Na farko dai kun liman a nan ya amfani ka da ka samu sallah a jam'i, ka samu jam'i falalan jam'i, sannan kuma ya ɗauke maka wato ainihin bayar da iqama, yanzu ba sai kai iqama. Niyyar wannan sallar da kake sai ka tashi ka ci gaba kai. Dan haka annabi ke cewa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa'timu, abin da duk kuka riska liman na cikin ku sallace shi. Daga nan za a gane kuskuren da yawa daga cikin mutane da za su zo masallaci, idan liman na cikin sujada sai su ke sai su tsaya ko wasu na sa sai ya dago sannan su kafara ciki. A duk halin da ka samu liman za ka shiga ciki. Da kuma waɗanda su za su zauna idan sun ga liman na cikin atahiyar ta ƙarshe sai su tsaya gefe guda, su haɗu su makarantu suna jira ya sallama su gabatar da wani ya musu limancin su. A lokacin kafara ya kamata su yi sai shiga ciki sun dace da ladan jami'i, kamar da Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya nuna cikin Fathul Bari kan Sahih Bukhari. Na
Ana ko da sahu wanda yake gaban da suka miƙe ba, misali idan ya miƙe sahun da ke gaban kuma ba.
ai liman kake biye ba shi wannan sahun ba. Wannan maganar an yi ta a can darasin baya, ina jin kai ma ita ka tuno shi cikin da wannan ne.
Wannan bayani ya taɓa mutum da ba a yi kullum ba.
Mutum ɗaya ba zai sallar juma'a ba da mutum ɗaya ba zai sallar juma'a ba, amma bayani zai zo nan gaba insha Allah. وعن جابر بن سمرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يخطب قائما يجلس ثم يقوم فيخطب قائما، فمن نبأك أنه كان يخطب جالسا فقد كذب. أخرجه مسلم. An karɓo hadisi daga Jabir ibn Samura ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yaktubu qa'iman, ya kasance yana hutubar juma'a ne a tsaye ba a zaune ba. An gane ko? Yajlisu, yakan zauna bayan ya hutuba ta farko kenan, thumma yaqumu fa yaktubu qa'iman, sannan ya sake tashi ya hutuba ta biyu kuma a tsaye. Faman nabba'aka, dukkan wanda ya zo ya labarta maka annahu kana yaktubu jalisan, cewa wai annabi na hutuba a zaune, fa kad kazaba. Jabir ya ce to ƙarya yi maka. Duk wanda ya ce ya ga annabi ya hutuban juma'a a zaune to ƙarya yi maka. Wato wannan nuna wato abin da ake buƙata kenan wajen hutubar juma'a mutum ya yi tafi ya kare zauna. Sai fa inna ruwa ta tilasta shi, liman yana ciwon kafa, liman yana rashin lafiya, liman jiri ya ɗauke shi yana cikin hutuba, kaga sai ya zauna ya karasa ta a zauna, wannan babu ne. Amma mutukar yana nan lafiyar ta kalau to zai yi ta da har ya kammala hutubar farko sannan sai ya zauna. Wannan zama da ake tsakanin hutubar farko da ta biyu shari'a ba ta masa iyaka ba. Wanda sun ce wai za ka zauna ne gurgurdun yadda za a karanta mafi zama gajeruwar sura cikin Alqur'ani, sai inna ulatul kawthar. Amma dai shari'a ba ta iyakance ba, babu nafsi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iyakance. Abinda ake buƙata zaman dan ya rarrabe tsakanin hutubar farko da ta biyu, haka annabi. Ko babu wata addu'a da aka shar'anta wa mutane shi a wajen. An gane ku? Addu'o'in da duk ake a wannan wuri ba su tabbata ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Liman ba zai ba, haka mabiya liman babu wanda zai, kowa shi kawai zai. An fahimta ku? Saboda babu wani abu da ya inganta a hadisance cewa annabi yana yi ko sahabbai suna yi bainal khutbatil ula wal khutbatil thaniya. An gane ku? Waɗansu suna fakewa da hadisin Muslim da wani hadisi da yake nuna cewa a sa'an nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yin bayanin ta ranar Juma'a, wanda ba yadda za a yi bawa roki Allah a cikin ta ya dace da wannan sa'a, face sai Allah ya ansa masa buƙatar sa. Suka ce wannan sa'a kamar da wani hadisi ya nuna daga tsakanin lokacin da liman ya hau minbari ne zuwa lokacin da za a kammala sallah. To saboda haka sai sai ga to ai daga lokacin da liman ya hau minbari zuwa lokacin da za a kammala sallah ba ka da wani wuri na roƙo da ya wuce tsakanin huɗu ba guda biyu. Dan da wannan kana da wani wurin, idan liman ya kammala huɗu ba ya sauko kafin a tayar da sallah ba ka da lokacin da za ka yi addu'a. Haka idan aka yi iqama, liman yana umartar mutane da sai su ba ka da lokacin da za ka yi addu'a, kana da lokacin da za ka yi addu'a. Dan haka ba wancan lokacin ba ne, wancan lokacin ba wani abin da ya inganta ne. Wannan kenan, eh, kuma a cikin sallah kuma za ka yi addu'a. Wannan kenan. Kuma wannan sa'a ma da ake maganar ta cewa ita ce sa'ar da in mutum ya roki Allah zai dace da ita, mafi yawan hadisai sun nuna tsakanin sallar la'asar ne zuwa faɗuwar rana. A nan wannan sa'a take shine galibin zance.
Maganganu dai malamai suke kan wannan sa'a wajen kai fito dan su a tsakiyar rana, wajen ce kaular zawali, a ba da zawali, a kaza kaza kaza, sama da magana 40 kamar da Ibn Hajar ya kawo cikin Fathul Bari. Amma dai yake magana mafi kusa ita ce maganar Imam Ahmad da Ishaq bin Rahuya, ya ce ita ce cewa daga la'asar zuwa lokacin da rana za ta fara, kamar yadda wadansu hadisi na Annabi suka nuna haka. An fahimta da kyau? A lokacin da ne wannan sa'ar take wata annabi wanda annabi ce ba yadda za a yi bawa mu'mini roki Allah a wannan lokacin ba sai Allah ya ansa masa bukatarsa. Lokaci ne mai tsada kwar irin daga cikin khasa'isul juma'a, abin da aka keɓanci juma'a da dan banda yinin juma'a ba wani yini da aka baki wannan sa'a da ake gata.
Assalamu alaikum.
Eh.
Malam, kamar yadda wani malami ya bayani cewa wannan lokaci na Juma'a kuma zai zama kuma lokacin faɗuwar ranar Najeriya ba shi ne na Amerika ba kuma ba shi ne na Saudiya ba.
Eh. Eh.
To cewa wannan lokaci kuma a duniya lokacin guda ɗaya ne.
Eh.
Wai ya mutum zai fahimta su?
Wannan ya kawo abu ne da hankali ya haɗa shi da abin da nasin annabi ya tabbatar. Idan annabi ya ba da labari dole a gaskata. Wannan sa annabi ya ce bayan lokaci, bayan la'asar zuwa lokacin da rana ya tafi. A tauƙitin garin ka kai da yin addu'a ake magana. Amma abin da ya shafi bambancin awanni da ke tsakanin Najeriya da Amerika da Saudiya da Kuwait da menene, wannan ka barwa Allah kayansa. Ina fata kun fahimta. Kamar haka ma abin da yake a nan ai zai iya faɗin haka a dalilin sun kadari, kuma zai iya faɗin haka a lokacin juma'a din kansa da sauran al'amura gaba ɗaya. Saboda haka ba a gwara shari'a da hankali. Allah ya riga ya tabbatar da haka tare da manzon kuma dole musallama. Domin idan muka ce masa eh to sai ce ne wato misali hadisin kenan ba gaskiya ba, kaga ai ba zai yi ba.
Salamu alaikum.
Na.
Kamar wannan addu'ar da bayan la'asar zuwa faɗuwar ranar nan da
Eh.
kasance don sallar juma'a ne kuma da mai sallar juma'a ranar nan shine wannan addu'ar.
Kada mutum bai sallar juma'a ba, addu'ar daban sallar juma'a ba. Ba a cewa kuma idan kai sallar juma'a dole sai ka wancan addu'a. Addu'a daban sallar juma'a daban. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا خطب احمرت عيناه وعلى صوته واشتد غضبه حتى كأنه منذر جيش، يقول: صبحكم ومساكم، ويقول: أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. رواه مسلم. وفي رواية له: كانت خطبة النبي صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة يحمد الله ويثني عليه، ثم يقول على أثر ذلك وقد على صوته. وفي رواية الله: من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وللنسائي: وكل ضلالة في النار. Wannan hadisi an karɓo shi daga Jabir dan Abdullahi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza khataba, idan yana yin hutuba ranar Juma'a, ishmarrat aynahu, za ka ga idanunsa sun canja sun yi ja, wa ala sauti, muryarsa ta daga sama dan saboda jiyar da dukkan mutanen da ke wurin suna sauraron sa. Wajjadda ghadabuhu, fushinsa kuma yakan tsananta suna da amincin tabbata gare ma'ana dan ganin yadda ko mutane suke sakaci wajen bin Allah ko suke saba wa Allah ta'ala, ko yadda ake faɗakar da su abin da zai amfane su amma ba sa saurin gaggawar aiwatar su, to sai nuna fushinsa. Annabi na yin haka ne dan ya sa mutane su yi tarayya da shi wajen sowa kai alkhairi da kuma kiwo kai dukkan dangi sharri. Hatta ka annahu munziru dai, har ma in kaga annabi za ka yi tsammanin yana zaburar da wata runduna ce da za a tura yaki. Kasa idan kuma dan yake na tura su, wato ba ta sauka magana ke. Yaqulu, kamar yana cewa da mutane: sabbahakum wa masakum. هذا من باب التسبيح، يعني صبحكم العدو ومساكم العدو. Kamar annabi na cewa mutane ga abokanan adawa nan sun zama muku da safe, ga waɗansu nan suna shirin kawo muku hari da yamma. Wato kamar yana faɗa mutane haka ne, suna da aminci tabbata gare. Wa yaqulu, sannan kuma sai ka je yana cewa amma ba'du, wato bayan yayi wancan hutuba da ake kira khutbatul haja, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, har zuwa inda zai karanta ayoyin nan, ayar cikin suratul Ali Imran da ayar cikin suratul Nisa da ayoyin nan na ƙarshe ƙarshen suratul Ahzab, da ya kammala sai ce: amma ba'du fa inna khayral hadisi kitabullah. Wato khutbatul haja din sai idan ya gama kuma sai kawo wannan, wato inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. سيتي أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Wannan ita ce khutbatul haja. Duk lokacin da Annabi zai khutbar juma'a zai buɗe ne da wannan khutbatul haja kamar yadda take a cikin hadisi. Farko fi'ili mudari guda biyu, kowanne an guda huɗu, kowanne an buɗe shi da nunin. Innal hamdalillah nahmadu, sai kenan ko, wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Fi'ilan guda huɗu ne da suke a riwaya. Amma za ka ga wasu masu huɗu ba suna karewa wa natubu alayhi wa natawakkalu alayhi wa nu'minu bihi. Duk wannan kare ne akan hudubatul haja. In dai za ba a ce kayi sabo ba, amma in ka ce za ka kwatanta yadda annabi tabbata wannan fi'ilan guda huɗu kawai ke kawai, kowanne kuma zai buɗe shi da nunin duk da cewa shi kadai ke magana. Amma idan zo wajen wa ashhadu an la ilaha illa ce wa ashhadu, ba ya cewa wa nashhadu, haka suke a riwaya. Haka kuma wa ashhadu anna muhammadan abdu, haka suke a riwaya. Har kuma ka zo ka karanta ayoyin nan da muka karanta. Sannan sai ce amma ba'du fa inna khayral kitabi fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammad wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalalah. To sannan sai kawai ya ci gaba cikin hutubar da abin da yake so faɗa mutane ya faɗa musu. Wato kamar nan gurin Ibn Hajar ya kawo mana abin da yake shine sunna annabi da buɗe hutubar, amma abin da zaka ce cikin hutuba na umarni da hani, wannan kowanne neman an bar da mutanen garin sa. Shi ya san me suke sakaci da shi wanda ya kamata ya azance su akai, shi ya san me suke yi sako wanda ya kamata ya zazanar da su akai. Amma in ya tashi buɗe hutuba ya buɗe da irin abin da annabi ya kasance na buɗe hutuba. Ina fatan kun fahimta. Yace wa sharrul umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amura su ne kagagun al'amura, wato bid'o'i kenan. Wa kullu bid'atin dalala, dukkan bid'a kuma bata. To da wannan ne malamai ke kafa da kai kenan babu wata bid'a kyakkyawa, tunda annabi ya ce kullu bid'atin ka, wato Abu Ishaq Shafi'i ya faɗa daga cikin manyan mazhabar Malikiya da babu wata bid'a da za ta amsa sunan kyakkyawa, tunda annabi ya ce kullu, babu yanda za a yi mutum ya rage wannan kulliya din da annabi ya kawo. Na wa yake magana?
Wato dan da wannan hukumar haja wanda ya a juma'a muna da galibi malamai ina su ba su kan fara.
Eh, shi ka halatta. Khutbatul haja ba ya ajuba kadai ba annabi ke gode al'amuran sa ita. Idan yanzu khutbatul juma'a yana buɗe da ita, mas'alan ɗaurin aure ta zo na buɗe da ita, abin da ya shafi dukkan abin da zai tare jama'a ya musu magana ya buɗe na buɗe da khutbatul haja. Ko darasi ne zai yi kan buɗe da khutbatul haja. Sallallahu alaihi wasallam.
Wajen hukumin ma wasu na ɗaukar hujja a kan cewar an tattaka bid'a kashi kashi a cikin hadisin da kan nan ya uku sukan kafa hujja da to za mu fahimci wannan rarraba bidiyoyin nan za mu fahimci wannan littafin wanda kuma za su sa babban jama'a kan da sukan ce kullum jiya ne wannan.
Sai. Sai. Wannan na farko dai faɗin cewa akwai kullu kulliya kullu juz'iyya, wannan cikin ilimin mantiki ya sami. Ilimin mantiki kuma ba ilimi ne na musulunci ba. A lokacin Halifa Ma'mun, lokacin khalifancin Bani Abbas, suka je suka fassaro ilimin mantiki daga harshen mutanen Yunan, mutanen Greek, Girkawa, suka kawo shi cikin musulunci, amma kafin wannan baya cikin musulunci. An fahimta ko? Kullu kulliya da kullu juz'iyya waɗansu dukkan istilahat na waɗanda suke mantiqiyya ba su da wani mazauni cikin addini. Da haka da dama daga cikin malamai suka yi rubuce-rubuce kan ilimin mantiki da irin hadarin da ke ƙarƙashin sa. Kaga a ta Imam al-Ghazali wanda suke kira sa hujjatul Islam ya karanta mantiki, ya yi falsafa, ya yi da ya kare ƙarshe shi zo rufe falsafa da kansa. Saboda wani abu ne na kafa hujja da hankali, ba a komai sai dai kai dabara da hankali ka yadda da shi, amma ba ranka da nasi shari'a.
Shi kansa bidiya ne.
Ai sai dai mutum ya koya min babu arabtin sharri la li sharri lakin li tawqihi, mutum ya koyi sharri dan saboda kar wata rana ya fada cikin sa. Daga Ibn Taymiyyah ya zo littafi guda na kadul mantiq, ya ce su mantiki ya ce la yafhamu al-balid wa la yahtaju ilayhi dhaki. Yace mutum dole ne bai fahimta ba, mutumin da yake mai basira ko ba ruwan sare labi da su tashi. Ba haka ba ne ba, duk mutumin da yake mai ƙarancin fahimta abu in za ku ga masa mantiki kai shekara kana ba zai iya ba. To dukkan mutumin ko da ya zo har zai iya cin mantiki 100% to ba ya da buƙatar sa kuma.
Basira su ta yi ko ba haka ba? Wannan ka saka kan bid'a da ke cikin littafin Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a na Shehu Usman ibn Fodio, Allah ya kansa da gafara, shi ma ya ciro ne, ba shi ne da ma ya fara wannan ba, ya ciro a cikin littafin Al-Qarafi, ko daga cikin manyan malaman mazhabar Malikiyya. Shi kuma ya ciro wannan ne daga wajen Izzuddin ibn Abdul Salam, wanda yake masa lakabi Sultanul Ulama, cikin littafin sa Qawaid al-Ahkam fi Masalih al-Anam. Shi ne farkon wanda ya fara kasama bid'a zuwa bid'a mai kyau da mara kyau. Kafin shi ba taɓa yin wani mutum ya faɗa haka ba. Shi kuma ya zo ne tsakanin karni na biyar zuwa na shida. Malamai da dama sun yi masa raddi. Abu ba ka da ya zo ya yi masa raddi. Kaga kan Malikiya ne. Kaga bayan sai zo ya masa raddi, ya ce wannan kace kace naku ma amara Allah bi an ba cikin littafin al-Ittifa. An fahimta ko? Abin da ya kamata mu fahimta shine dukkan malami zai iya dacewa da daidai ko kuma dace da abin da ba daidai ba, tunda shi ba masu ne ba. Cikin abin da ya dace da daidai yana da lada biyu, cikin abin da ya kuskure kuma yana da lada ɗaya. Amma mu da muke bayan sa ba hujja ba ne wa bi bisa ga kuskuren. Kuma yanzu nan gurin zaman mu nan ba mai saba mu mai da martani da ke Usman dan Fodio, amma abu da aka ta biya isa har yayi yawa, ko ba haka ba? To sai muka magana ko an abu isa aka ta bi cikin littafin al-Islam, kuma shi ma dan Malikiya ne. Kaga magana ta kare. Yawa. Al-i'tisam. Ya ce rawahu Muslim. Wa fi riwayatin lahu, aw wata riwaya ta ce kana khutbatun nabi sallallahu alaihi wa sallama yawm al-jum'ati, hutubar annabi a ranar juma'a ta kasance yahmadullah wa yusni alaihi, yakan gode ma Allah ne ya yabe shi, ma'ana innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu zuwa gare. Thumma yaqulu ala athri zalika wa qad ala sawtihi, sannan ya faɗa abin da zai faɗa bayan ya gama da wancan din, za ka samu kuma sautin sa ya daga. Wa fi riwayatin lahu, a wata riwaya ta shi cikin abin da annabi ke faɗa akwai man yahdi Allah fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la, ma'ana duk wanda Allah ya shirye ba wanda yake fatar da shi, wanda ko Allah ya so fatan sa babu wanda kuma ya isa, wato wanda Allah ya nufa shi da fata ba wanda yake shirye da shi. Walin Nasa'i, a riwayar Nasa'i, wa kullu dalalatin fil nar, akwai tsarin kalmar wa kullu dalalatin fil nar. Waɗansu malamai suna cewa wannan ziyara din ta Nasa'i ba ta inganta ba, waɗansu kuma sun inganta ta, amma dai har zuwa kullu bid'atin dalala sallu muhimmin wa kullu bid'atin dalala, wannan tabbas kowa ya yi da ingantacce. Na.
Ala wajen shadda zaɓin wurin.
Eh.
Lalle ne liman idan zai yi kufa ya
Sai ya yi fuki.
ko zai yi kamar karatu ko a kira kansa.
Wato shi annabi yana yin wannan da aka ce wasu da ba da cikin sai yakan tsananta, ba wai yana kakalo abun ba ne ba hali babu a ɗabi'ar sa ba abin da yake bakanta masa da ya an saba wa Allah. Da haka in ya zo zai magana akai duk jikin sa sai canja saboda tasirantuwa da irin abin da mutane suke na sako ko yana bakanta masa rai. To idan mutum ya kasance shi ma ya kai matsayin imanin da hakan zai faru, ba wai kakalo abin zai ba. Ba sai liman ya je gida ya shirya ya fata da yawa don ya tanadi abin ya zo da wannan fatin ran da fuki ya ya zama takallufi ne wannan. Eh, ba tilas ba ne ba wannan. Wannan na cikin wato siffofi na halittar annabi wanda baka iya koyi da shi ƙarfi da yaji kai. Ka gani? To amma mutum wani lokacin zai tasirantu haka, ka fito kwana ɗaya kwana biyu ka zo na abu ya faru, jiya take juma'a su zo don ka faɗa dan ka rufe da kai ba ka da kafar watsa labaran da za ka faɗa. Juma'a ita ce babbar kafar watsa labaran ka. To lokacin idan aka sa wani sako ya faru sai ranka ya ɓaci kana faɗa. To irin wannan huwa za shi ne abin da ake nufi. Ba wai wannan mutum zai takallufa sai nemo ya ƙarfi ba.
Sauran kalman kuma amma ba'ad ɗagin gusul daga akan rubuta wa ba'ad sun ne ƙarfi ƙarfi.
Wannan duk a larabci ne da amma ba da wa ba duk dai ma'anar su ɗaya ne. Duk ma'anar su ɗaya ne. Amma shi annabi da abin da yake faɗa amma ba. Wannan amma ba sun kuma duk hata masu huɗu ba na lokacin jahiliya sun saba suna sata. Kalma ce wanda ake amfani da ta littafsir bain ma qabla ma ba'da. Dan ta rarrabe tsakanin abin da na nufin faɗa da kuma abin da zan yi na abin da nake so in yi magana. Domin da kace amma ba kowa ya riga ya shirya kuma me zai ce? To amfanin ta kenan.
Babu wani tafasiri tsakanin.
Eh?
Babu wani tafsiri tsakanin.
Ba. Eh, sai da abin da annabi ka tafsir ya wanda ba. To a cikin abin da yake za a zo da gare za ga ya ce amma ba. Amma ina faɗa maka a waƙo idan mutum zai ce wa ba bai yi kuskure ba a cikin larabcinsa.
Ana kwada haka ne wasu kan yi kuka wajen kusurwa.
Cewa me? Eh, wani ce ma ba? Eh?
Malam, kamar yadda aka yi magana a kan liman zai yi magana a kan abubuwan da ya gani.
Eh.
Kamar wani abin liman baya gani.
Zai je ga wasu abubuwa wanda yake na sabo ne ko kuma ana yin wani abu wanda yake na kuskure.
Ya faɗa liman.
Ya kamar ya ɗauka cewa ko da yake in ya ga wani abubuwa na cikin wani wuri wanda yake na sabo, ya dinga zuwa na gaya ma liman cewa abu kaza na faruwa, abu kaza na faruwa, don ya zo ba ya gano misali.
Babu ne. Idan mutum ya ga ana barna a wani wuri cikin gari wanda ba lallai ne liman ya sani ba, sai shi ya je ya ɗauka ya faɗa liman dan liman ya huɗu ko dan ya mutane wazi ya kai, babu laifi. Sai dai a irin nan gurin shi ne dole shi kuma liman ya rinka kaka don za mu ga labaran da za a kawo masa. Wani zai ga abu shi a fahimtar su ne kuskure, amma a shari'a ba kuskure ba ne ba. Ko wani zai gina abin sa akan zargi, zato ne yake, sai zai faɗa, sai bayan kayi huɗu ba doguwa a kai sai a waye gari ba haka abin yake ba. To da dama akwai waɗanda suke ƙoƙarin su kaiwa liman ko mai wa'azi bayanin ga wani abu da yake faruwa ko a ma'aikatan gwamnati ko a kasuwanni ko a menene. To abin da dai kawai ake buƙata shi liman din ya zanto kowane ko malami da za a ba labari zanto mai bin diddigi, mai bin diddigi.
Idan an gaya mishi kamar an jawo hankalinsa, shi ma sai ya bincike a wajen, daga nan zai iya gano abin haka ne.
Ai shi ne duk wani duk wa'azi ai zai kware wasu da yau da gobe da mu'amala da mutane zai sa gane wannan. Ba lalle ba ne ba ka ce sai ya aiki da shi, kuma kar ka ce ya mutum ya na faɗa masa, kai kuma kana jira zuwa zo ya faɗa. Kaga ba za ka yi haka. Idan juma'a ta zo ya faɗa ba, kila bai ga lokacin dacewar sa ba. Wata zo ya faɗa ba ko abin laifi ne amma lokacin faɗin sa ba. Don Imam Malik cewa ba duk abin da aka sani ake faɗa ba. Yace ba daga cikin kafir ilimi ka faɗa mutane da abin da ka sani. Sai abin da ya dace. Sanin ka aure shi ke saka faɗa ba sai in ka gane dacewar sa. Kila wani mutum ya zo, wani bawa daga cikin bayi lokacin Hasan al-Basri, ya zo samu Hasan al-Basri ya ce da shi ya kamata ka yi huɗuba ga iyayen gidanmu, ga shi mu bayi ne muna ƙarƙashin su kuma mun musulunta mu ba da su ƴantar da mu mana mu sami ƴanci. Yace to insha Allah. Ko da juma'a ta zo sai wannan bawa ya zo masallaci sahun gaba ina jira ya zama Basri ya yi magana a yantar da su. Su ya shafe shi ya ce kuma ba. Juma'a ta biyu haka, juma'a ta uku haka. Ce to ko da yarin hankali na ne ko kuma ya manta. Hasan Basri kuma bai manta ba. Shi yana so yanzu zai sa mutane su yi abu ya kasance ya riga su. A shi a lokacin yana tun yana kwadago yana noma ya tara kuɗin da zai kai bawa ya yantar sannan ya sa mutane su yi. Sai kawai da mai shirya huɗu ba tsakarar sallallahu yantar da bayi yana saukowa ya ce ga wani bawa na ne na yantar da shi. Kowa sai ce ni ma na yantar da ni ma na yantar da to ga wannan ne ya faɗa ne ba abu ya abin nan ba shi ne zai jira maka lamarin abin saboda kai lokacin da kake tsammani. Allah fahimtar da ba da shi a wannan tasirantuwa ne da ayoyin da mutum ke karanta na Alƙur'ani. Akwai lokacin da mataki zai zo maka na imani cikin zuciya idan aka ga ta aya kai kanka baka san zaka yi baka san lokacin da zaka yi ba. Wannan falala ce abin da kawai ba a so mutum ya kirkiro abin, amma abu ne ya zo wannan ba na abu ne ke nuna tsoron Allah mutum ke. Na. Eh. Eh. Ko turanci me kace a samu wata sai kasa da su ɗauki nauyin buga shi kenan. To wannan sai ƙara wa liman karsashi cewa to yanzu fa kenan ba waɗannan mutanen kaɗai ne ke magana. Dan duk abin da aka rubuta kana magana da duniya ne, kuma kana magana ba da zamanin da zaka har zuwa shekara 100 ne zuwa baya kake magana da ita. To bari in tantance. Ko ba haka ba? To da haka sai ga ilimi ya yaɗu cikin jama'a. A tsara neman ƙwarin zuwa kuma mutane ana faɗakar da su kuma waɗanda ma ba a nan ba ƙauyuka duk littafi ya kasu. To duk hanyoyi ne na yaɗa ilimi da sai mun yi wa kan mu tsari ƙwarai da gaske mu tashi kansu haika. Ba kawai mu ji su wuce ba. Inda za a samu ɗan zara ɗan samari su kafa kansu a matsayin wannan kwamiti yana da kyau. A jarraba a gani daga nan zuwa azumi. وعن عمار بن ياسر رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول إن طول صلاة الرجل وقصر خطبته مئنة من فقهه. An karɓo wannan hadisi daga Ammar ibn Yasir. Allah ya kare da gare ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulu yana cewa inna tula salatir rajul, lalle tsawaita sallar mutum, wa qisara khutbatihi, da gajarta hutubarsa, ma'innatun min fiqhihi, alama ce na fiqhunsa. Wato yadda annabi ke yi idan ya zo hutubar juma'a yana yin ta gajeruwa, sallah kuma yayi ta doguwa. To haka aka fi son ya kasance. Hutubar juma'a da yadda aka yi minti 15 in ta yi yawa 20. A gani idan aka zo sallah kuma a yi ta mai tsawo. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko minti 10 aka yi duk tsayi.
Kamar irin lokacin zafin nan rana sosai.
Eh. Eh.
Haka kai da misalin a wannan kuma ai ya danganta, tsawaitawa din ai daidai buƙata, ba wai tsawaitawa sama da kima ba. Kuma idan suna rana ma suna kwanta ba za su sun riga su ba su zura kai. Haka sahabbai suke lokacin annabi, in zafi ya zafi sai mutum ya ajiye rigarsa a kai ya kujera kai ba laifi. Daga dai.
Wajen da kutuba yadda wasu malamai na sai kan yi idan rana ya yawa suka da wasu ainihin bayan sun yi ainihin hadisi da komai sai su karanta ƙarshen surar da zafi shi ke nan su rama a sai shi ke su kare kutuba.
Eh. Eh, dukkan su gaba da kutuba bace ba. Ai ayoyin Qur'ani sai ita. Yawanci Annabi sallallahu alaihi wasallam kutuba su gaba da ayoyin Qur'ani yake ɗauka. Idan ayoyin da suke fitarwa aljanna, maganar wuta, maganar tashin kiyama sai ya riƙe. Galibi yakan yi hudubar juma'a da suratul Qaf wal Qur'an al-Majid. Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, kamar yadda can baya kai bayani faɗakar da matasa dangane da wannan aiki.
Eh. Eh.
A nan gaskiya da buƙatar yan masu da a ja hankali saboda akwai matasan da suke da dukiya ba su da kuma abin su kuma masu ɗan abin hannu ba su cika son taimakawa ba.
Eh.
Sai ko akwai wani ɗan ranakun da ake so a yi don a taimakawa addini saboda ba da suka.
Gaskiya ne, wato gaskiya sai masu hali sun tsaya tsayin daka wajen ayyuka na addini. Kuma duk dai abin da za a yi idan aka ce an samu wannan kuma an samu shawaran malamai din sai a riƙa sanin waɗanda za a tuntuɓa. Sai ga aiki ya taso. Ana kan a samu ana rubuta din a halin yanzu. Bugawar Allah zai kawo lokacin da za a yi ta. A samu himmar da wasu za su yi wannan aiki. Allah mana zaman ta. وعن أم هشام بنت حارثة بن النعمان رضي الله عنها. An karɓo hadisi daga Ummu Hisham ita ce bint Harisa ibn Nu'man al-Ansariyya kenan an-Najjariyya qalat tace ma akhadtu qaf wal Qur'an al-Majid illa an lisan Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yaqra'uha kull jum'atin ala al-minbar idza khataba an-nas. Tace ban haddace suratul Qaf wal Qur'an al-Majid ba sai a bakin Annabi yana karanta ta kowace juma'a idan ya zo ya hau minbari zai huɗu ba. Tace saboda yadda yake yawan yin huɗu ba da yake yana karanta ta ce sa hannu haddace ta. Kadan da nuna mata suna zuwa sallar juma'a a lokacin su. Wannan hadisi Imamu Muslim ya rawaito shi. Ma'ana dai sunna ne ranar juma'a mutum ya rinka yin huɗu ba da suratul Qaf. An fahimta ko? وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من تكلم يوم الجمعة والإمام يخطب فهو كمثل الحمار يحمل أسفارا والذي يقول له أنصت ليس له جمعة. رواه أحمد بإسناد لا بأس به وهو يفسر حديث أبي هريرة في الصحيحين مرفوعا. An karbo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare ta gare shi da mahaifinsa. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man takallama yawmal jumu'ati wal Imam yakhutub, wanda duk yayi magana ranar juma'a limami na hutuba, fa huwa kama sal himari yahmilu asfara, matsayinsa kamar matsayin jaki yana ɗauke da kayan littattafai aka. Wallazi yaqulu lahu ansi, wanda kuma zai ce da mai magana kai ishiru, laysat lahu juma'a, shi kuma bai da juma'a. Wannan hadisi rawahu Ahmad bi isnad la ba'sa. Imam Ahmad ya rawaito shi da sanadi wanda yake la ba'sa bihi. Idan sun ce la ba'sa bihi kenan ya kai matsayin hasan ko lidai ko li zati. Wa huwa yufassiru hadith Abi Hurairah fi sahihaini, kuma kamar yana fassara mana hadisin Abu Hurairah da ke cikin Bukhari da Muslim. A gaskiya wannan hadisi da malam ya kawo shi nan gurin da'ifi ne, jama'a sanadin sa akwai Mujalid ibn Sa'id, wanda Mujalid ibn Sa'id Hafiz ibn Hajar al-Asqalani ya ce abin nan ba a karɓan hadisi. Amma akwai hadisan da suke irinsa suna nan inda su waɗansu sun Bukhari, waɗansu Muslim, waɗansu cikin waɗansu littattafan sunna daban. Ibn Qayyim ya tara da dama a cikin Zadul Ma'ad, haka kuma al-Imam al-Munziri a cikin littafin At-Targhib wa Tarhib, waɗanda suke nuna duk wanda ya magana ranar juma'a lokacin da liman ke hutuba alal hakika yayi lagaw. To sai ne malamai suka zo wajen fassarar menene lagaw, man takallama yawmal juma'ati faqad laga. Sai ka ce lagaw ɗin nan suna nufin al-khata kenan, yayi kuskure. Waɗanda suka ce a'a, wato ladan juma'a ne ba za a bashi. Waɗanda suka ce kaza, waɗanda suka ce kaza. Amma wani hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya magana ranar juma'a liman na hutuba sarat lahu zuhra, juma'a ta zama azhar, da shi da wanda zai gida azhar da tsaya. Ba za a bashi ladan masu juma'a ba, ba za a bashi ladan masu juma'a. Annabi da ya ce sarat lahu zuhra, ta zame masa azhar. Kun gane da kyau? To dan saboda haka kuskure ne lokacin da liman ke magana a da ke huɗu ba mutum ya surutu. A lokacin da liman ke huɗu ba kowa abin da ake buƙata yayi shine sauraron huɗu ba din.
Fas'au ila zikrillahi wa dharul bay. Zikrillahi ɗin nan kuma shine hutuba, kowa ya saurara. Kuma ba a san ma mutum ya fuskanto ne, sai ake fuskanci gaba ɗaya ka fuskanci liman da ita. Sai in masallaci ya tafi daga waje ne, kaga lokacin ba da mun fuskantar liman, amma matuƙar cikin masallaci ka tara hankali ka fuskanci liman gaba ɗaya, haka ake buƙata. To wannan sauraron hutuba din tabbas wajibi ne shari'a musulunci ta wurin wanda duk yayi surutu to kuma zai shiga cikin kan. Waɗansu malamai sun toga sun ce sai fa in surutun nan ya zanto kamar yin hamdala lokacin da kai atishawa, za ka ce alhamdulillah, suka ce wannan ba surutu ba ne. Ko kai ne kai atishawa kace alhamdulillah, wani ce yarhamukallah, an gane ko, shi ma wannan taklif al suka ce ba surutu ba ne. Waɗansu daga cikin malamai sun yi hanzari game da wannan cewa babu laifi. Sai kuma ɗan suka yi hanzari cewa sai fa in mutum yana nesa inda sautin liman baya kaiwa, masallaci ya cika, an yi ta sahu, an yi ta sahu, an tafi nesa inda kawai sai dai kana jin taron jama'a ne amma ba ka jin huduma, suka ce to in a can ne kake kai surutu to ba kai lagawa. Amma dai duk yadda za a yi dai mutum da ya kan bakin sa shi ya fi cika dai. Na'am.
Wanda ya sami yana huɗu ba ya nafila ba.
Wannan yana da hadisi a kai, hadisi cikin Muslim, annabi ya ce idan ɗayan ku ya zo liman na huɗu ba ranar juma'a, fal yusalli raka'atayn, umarni ma yayi, ya ce ya salla raka'a guda biyu. A wata riwaya ya ce ya sauƙaƙa karatun su, wato kamar ya karanta Fatiha kadai a cikin kowace raka'a. Wannan annabi yayi umarni.
Aka maka Allah wani wani karin bayani.
Eh. Eh.
A masallaci za ka samu an sa irin hana da wanda suke gwada mutane masallaci da lokacin da ya kai kada yin magana.
Eh.
To nan su kuma aikin nasu shi ma nan ya shafi wannan bayani kenan ba da wasu su bai su lokacin da ya fara.
In dai an fara hutuba mafi kyau kame bai sai dai isharar ba shi ne zai fi fita daidai, amma ba haka ba annabi ya yi barazana sosai ga dukkan mai magana da ana hukuma. Wato wannan ke nuna koya mutane tsari a cikin addini ke, amma wannan tsari ne mai girma da musulunci ya kawo. Saboda haka ana buƙatar mutum ya kiyaye bakinsa. Na
Kana ɗin ba na matsayin yana matsayin magana. Domin ya yi umarni da ya tashi daga nan ne
Ha, ba magana ba ce ba, ishara ba magana ba ce ba.
To amma ai kamar yawa ya ja hankalin wancan ya kuma tashi.
A taƙaice ne bai magana ba. Yawwa, wanda al-hukum bi tarattubin ala al-kalam, hukuncin cewa yayi lagawu an ce idan yayi menene shikenan, ba sai in ya ga hankali wani ko ya isara ba, wani ko ba hankali wani ma zai jara shi dan ana mutum yana kallon liman din salamu yanzu ne ka mula muku.
A dangane da abin da ya sallah. In ba na manta ko cikin askari ne ke na ga inda ke falata harra waqta wa yanzu.
Eh, shi ne yin surutan ake sana ce maka yin surutu.
Idan ko da ba ya shi kamar bayanin da muke.
Amma na kamar bai zo masallaci ba.
Kuma masallaci ba gida wani gefen duniya amma cikin gari ya yi wannan lokacin galibi ana yin khutba a lokacin. To haka ne magana daidai ne cewa yin
Wannan ijtihadi ne malamai, amma an faɗaɗa abin da yawa ƙwarai da gaske. Annabi yana magana idan liman na huɗu ba kafin masallaci, ana magana ga wanda ya zo masallaci. Kaga har wanda ya zo masallaci ma ai yanzu wata magana za ta iya tasowa. Shine idan muka ce duk inda sautin liman ke kawo ba, to wanda sautin nashi haɗe da amplifier da microphone ko kuma sautin sa na shi kaɗai na halittarsa. Kaga wancan sautin microphone da menene ba shi ake nufi ba. Inda sautin sa na al'ada zai iya kaiwa, a al'adance sautin sa ina zai iya kaiwa. Ka fahimta da kyau? Wannan matsalar ta taba taso mana a Madina, muna masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da malamai aka tattauna a kanta. Da kiran sallah da aka ce duk wanda ya ji kiran sallah dole ya bi jami'i. To wani kiran sallah na sautin ladan shi kadai ba tare da microphone ba ko kuma ta hade da microphone da amplifier? Dan kaga sautin ladan inda zai kai yayin da babu na'urar ɗaukaka sauti ba daidai ke ba da inda zai kai yayin da akwai na'urar ɗaukaka sauti. Dan da ta baki da aka yi kiran masallacin na'urar ɗaukaka sauti za ta iya kawo kamar daga nan zuwa ƙofar Nasarawa ko sama da haka. To kaga za a ce wanda ke can dole sai ya zama man kana ne da afali jib aka ga la taratabu alaihi al-hukm. Yau now
Mai tambayan nan malam suna na taɓa jin wani tambaya ba ta amsa ba.
cewa ne
Wai a wani masallaci ne wata ran za a yi sallah, liman sai wani lura kai shi bai zo ba. Sai aka gwada wani ya zo ya sallah kan. Sai zauna kan mimbari a kira sallah, kawai da wajen jami'in sai za Qur'ani ya tashi ya kama karatu. To da haka ya tafi da sallah, sai ana tambayan hukunci abin Allah bai samu ba.
ba da ya Qur'ani ya karanta ba, ba da zai yi huɗu ba liman bai zo ba sai aka dawo shi. Shi kuma kila ba wai ba da karatu ba ne ba, sai ba gaban jama'a shi ma sabo ne.
Yanzu wani duk hirar da za ku yi sai kai da shi a tsoro, amma a ji shi gaban jama'a zai gama karkata. To da ya zo ya rasa yadda zai kawai sai jawo ayoyin alqur'ani, ina mutum ya yi hutuba da su shi kenan magana ta kare. Ko aya ɗaya ja ya alhamdulillah rabbil alamin wa salatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ya karanta wata ayat alqur'ani shi kenan, wassalamu alaikum. Kun ga da salatu ko ya san kansa cikin matsala ya zai. Na yi magana cikin jama'a sabo ne, duk wanda aka tuta shi lokaci guda zai masa wahala.
Salamu alaikum. A yau wasu matsalolin da ke damu na kamar ya gida naka da masallacin kuma tafi gida a mambe
Eh.
da abin da ɗan to kuma ta zaɓe su bi liman ba ko da liman liman sai su bi liman a cikin gida.
A'a, ba abin liman da cikin gida sai an zo masallaci. Ba abin liman dole sai an zo masallaci. Ba za su liman da cikin gida ba, su yi sallar su kaɗai ita ce tafi masa alkhairi.
Salamu alaikum.
نعم. وعن جابر رضي الله عنه قال دخل رجل يوم الجمعة والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب. قال ده حديث كما باين ليس. جابر بن عبد الله يتي wani mutum ya shigo masallaci ranar Juma'a wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yakhutub, alwawu wawul hal, wato a lokacin annabi na hutuba. Fa qala, sai annabi ce da shi sallaita, kai sallah ta nafila? Qala la, ya ce a ban yi ba. Qala, sai ya ce kum fa salli raka'atayn, ka suka raka'a. Kaga umarni annabi ya masa. To wannan shine waɗanda suke cewa ba a yin hutuba, sun ce wannan hadisin ai tafsir annabi ya ke banta wannan sahabi da hukunci shi kadai, haka suke cewa. Ko suka ce a dan saboda wani rigar ta duk sai riga ce annabi ya tafi ke hutuba, sauran jama'a suna zaune dan su gaishe su yi sadaka gare shi. To amma hadisin Muslim shine sai zai musu kalarin dai ya ce idza jaa ahadukum yawmal jum'ati wal Imamu yakhutub fal yusalli rak'atayn. Idan ɗayan ku ya zo masallaci ranar juma'a alhali limami na huɗu ba, yi sallar raka'a. Kaga wannan bai ke bance mutum shi kadai ba, wanda na cikin Sahih Muslim. Mun kai wani kamar hadisi da ko ya ce idza qulta li sahibika anta yawm al-jum'ati wal Imam yakhutub faqad lagawta. Idan mutum na surutu ranar juma'a sai ka ce masa yi shiru, to kai ma kai lagau. Wanda ya lagau kuma mun tabbatar wato sallar ta zama azhar kamar da hadisin annabi ya nuna. Da aka wata rana a Abu Dharr Ghifari shi da abin nan Ubay bin Ka'ab, Abu Dharr Ghifari suna zaune kusa da juna. Annabi na kutubar juma'a sai karanta suratul Tauba. Sai Abu Dharr Ghifari yawa Ubay haka, ya ce wannan surar ne da aka saukar da ita. Sai ka ne fata yi banza da shi. Aka sake da wace ina tambayar ka wannan sura wai da yanzu aka saukar da ita. Ya sake ta tare irin da dazu har sai da aka haka sau uku. Sai ƙyale. Sai da aka masallaci sai kira shi ce wanne ne maka? Daga na tambaye ka aka saukar da ita. Sai ce ai baka da sallah. In dai juma'a ce baka da ita. Annabi ya ce duk wanda ya surutu limami na hutuba ba ya da juma'a. Ita annabi ya faɗa kai sai ya ce a ji a tambaye. Ana zuwa aka tambaye annabi sai ce sadaka Ubayy, sadaka Ubayy. Yace Ubayy da gaskiya ya faɗa maka. Gaskiya Ubayy ya faɗa maka. Sa kuma ta faru da Abdullahi dan Mas'ud shi ma da wani sahabi kan irin wannan. Shi ma yaji an ja wata sura yake tambayar shi, yake ta masa magana yake ƙyale. Da aka gama ya ce me yasa kai shiru ku ƙyale mace shi kai ne dan na tambaye ka? Yace a'a ba wai shi ne ba, ina tabbatar maka ba ka samu komai ba cikin juma'a ka sai surutun da kai. Ba abin da ka amma da iya juma'a sai surutu. Wannan shi ne kawai ribar ka a juma'a. To ka ga mutum suna nuna wato ya kamata mutane su da su eh kamar ya ko ba. Ya ai ba ta da alaka da wannan. Hanyar hadu da ayar hadu da salatu tana magana kan sallah, wannan ko tana magana kan huɗu ba. Magana huɗu ba ake zuwa yi. Na.
To shi ya ina kan bai sani ba ne kuma yana matsayin wani rabba na kafin nan da sai na hau abu.
To annabi da ya ce gaskiya yake. وعن جابر رضي الله عنه قال دخل رجل يوم الجمعة والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب فقال صليت؟ قال لا. قال قم فصل ركعتين. ممكن وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يقرأ في صلاة الجمعة سورة الجمعة. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas ya ce a ranar Juma'a annabi ya kasance yana karanta suratul Juma'a a raka'an farko bayan Fatiha, wal munafiqina, kuma yana karanta surar idza ja'a al munafiquna a raka'a ta biyu bayan Fatiha. Rawahu Muslim, wannan Imam Muslim ya rawaito. Wato sunna ne karanta waɗannan a ranar Juma'a. An gane ko? Walahu an Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Muslim ya rawaito hadisi daga Nu'man ibn Bashir ya ce kana yaqra'u fil idaini, Annabi ya kasance a cikin idi guda biyu wa fil jumu'ati da sallar juma'a kuma yana karatu bi sabbi isma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul ghashiya. Sallar juma'a da sallar idin karamar sallah ko babbar sallah annabi na karanta wannan surori. Fatiha da sabbi isma rabbikal a'la a raka'a farko, Fatiha da hal ataka hadithul ghashiya a raka'a ta. Saboda haka duk wannan sunna ne, ko liman ya karanta wannan ko ya karanta wannan. Wannan yana daga cikin duk abin da malamai su an ce banci juma'a da shi.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, akwai wasu fatoyi da malamai suke bayarwa kan shi wancan matsala ta huɗu nan. Cewa farkon musulunci akan yi huɗuba ne bayan sallar juma'a. Kuma sun sha ba da amsa da wannan.
To an yi
Akan yi huɗuba ne bayan sallar juma'a. Kuma ya ce za ka yi cikin wannan musulunci.
to wallahi ban san wannan bare ka. Har yanzu bincike na da ke ne gare shi ba. Ta iya yiwa gaskiya ne. Amma dai abin da dai muka samu yanzu shine dai za a yi huɗu ba yaushe gabanin juma'a, shi da magana ta kare ko an taɓa yin wancan a tarihi da ya riga wuce.
Gaban juma'a.
Ga wata magana nan kamar wata.
Cewa me?
Ta wasila ko kayan da kuke ba wani
A ina ya sa ta magana? A cikin hajiya ne? To, mai yiwa? Wallahu a'lam. Ban ga hadisin da ya nuna haka. وعن زيد بن أرقم رضي الله تعالى عنه قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم العيد ثم رخص في الجمعة. An karbo hadisi daga Zaid ibn Arqam ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa mutane sallar Idi thumma rakkasa fil juma'a, sannan sai ya rabuta game da juma'a. Thumma qala, sannan ya ce man sha'a an yusalli falyusalli, man sha'a an yusalli falyusalli. Sai ya ce wanda ya so ya je juma'a to ya je, wanda kuma ya ga zai zauna gida ya azhar to ya zauna gida azhar. Ma'ana idan juma'a ta dace da idi to wajibin juma'a din yana faɗuwa a ranar. An gane ku? Sai zanto wanda ya ga dama ya je juma'a, wanda ya ga dama ya tsaya gida ya sallar azhar ba sai ya je juma'a ba, tunda ta dace da ranar idi. Amma a wani hadisin annabi ya nuna zuwan shi yafi. Yace sai zauna ya zauna, wanda zai tafi ya tafi, ce wa inna mujammi'una, mu kan za mu je juma'a. Sallallahu alaihi wasallam. Amma bai tilasta ba, bai tilasta ba. Saboda haka zuwan da yake yafi saboda rashin zuwa. Hadisi ne ƙarshe da za mu tsaya kanta, wani Abu Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tana da mutum Allah tabbata gare shi ya ce idza salla ahadukum al-jum'ata falyusalli ba'daha arba'a. Idan ɗayan ku ya sallaci juma'a to bayan ce ya sallar nafila raka'a huɗu. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito. Haka kuma Abu Dawud, haka Tirmidhi, haka Nasa'i sun rawaito. Ma'ana wannan nafila raka'a huɗu nafila ce ba tilas bace ba, kuma zai yi ta ne bayan juma'a ko a masallaci ko a gida. Akwai hadisai da dama da suka nuna annabi na yin su ne a gida. A wani hadisi za ga an nuna guda biyu ake, duk wanda kowanne ya inganta, wata rana kai wancan, wata rana kai wancan. Idan mutum ya juma'a ya dawo ya zo gida sai ya raka huɗu ko ya raka biyu, duk wanda ya.
Ana bayanin dai akan maganar kan da
Eh.
a shi manzo sallallahu alaihi wasallam yana yi kuma bayan da kai da tsakanin wa lallai yin sunna ne.
Eh.
To ya bayani akan maganar cewa liman ne kubba mutane akan halin.
Ai da masu suka ba ta kai kullum ba. Ba kullum ba ne ba. Ita ma da tace annabi ya kasance yana saboda yana yawan karanta ta, ba wai tana nufin kullum juma'a ita yake karantawa, amma tana cikin abin da annabi ke yawan karantawa, saboda galibi abin da annabi ke yi a juma'a shine at-targhib wa tarhib, wato kadaitarwa game da aljanna da razana zuwa game da wuta. Su surtu ka kuma ta ƙunshi waɗannan al'amura. Maganar tashin kiyama, wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid laqad kunta fi ghaflatin min hadha fa kashafna anka ghita'aka. Magana akan wuta, magana game da aljanna, wa zulfatul jannatu lil muttaqina ghayra ba'id hadha ma tu'adun li kulli awwabin Hafiz. To galibi abin da annabi ke huɗu kenan. Shi yasa da asuba ma ranar juma'a sunnar annabi a karatun sallar asubahi raka'an farko Fatiha da suratul Sajda, raka'a ta biyu Fatiha da hal ata alal insani hinun min ad-dahr. Shine Ibn Taymiyyah ke cewa fiqhun da ke ƙarƙashin wannan shine annabi na tunatar da mutane ranar juma'a da saboda suratul Sajda da suratul hal ata alal insani sun ƙunshi magana game da tashin kiyama, kuma ranar juma'a ita ce kuma ranar da za ta tashi kiyama. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ce mafi tsadar yini shine yinin ranar juma'a. Sa'azamu inda Allah min yawmin nahri wa yawmil adha. Juma'a ta fi ranar idi babbar sallah da karamar sallah farla. Da hadisin annabi ya ce ababai guda biyar ne a juma'a. Rannan Allah ya halicci annabi Adam. A wannan rana ta juma'a ne kuma aka sauko da shi kasa. A wannan rana ta juma'a ne kuma Allah zai karɓi rayuwarsa. A ranar juma'a ne kuma za a tashi kiyama. Yace a wannan abu na biyar abin a wannan ranar ce ake da wata sa'a guda ɗaya wadda ba yadda za a yi bawa ya roki Allah cikin face sai ya biya masa bukatarsa. Wanda ita muke magana cewa shine daga lokacin la'asar zuwa lokacin faɗuwar rana. A nan sa'a sai.
To saboda haka sai annabi ke yin abin da ya dace da targhib wa tarhib. Idan ka duba suratul Kafi kuma ta ƙunshi wannan abin da wadannan surorin suka kunsa. Ka bai ta da kyau? Yau. Sai a kira sallah tukuna ko? Kira sallah tukuna sai abin da za mu. Mai tambaya na cewa waɗansu limamai sukan limanci huɗu ba ɗaya ko wace juma'a, me ya matsayin haka? Ita juma'a ana son kowace juma'a ya kasance huɗu ba ta daban, saboda a rinka sabuntawa mutum wa'azi. In buƙata ta kama aka maimaita huɗu ba sau ɗaya ko sau biyu, a sau biyu kai ko sau uku, babu laifi. Amma a ɗauki gaba ɗaya rayuwa a ce tunda aka buɗe masallaci sama da shekara 5 huɗu ba ɗaya ake yi, wannan baya cikin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yake cewa me yake kaifiyar yadda ya kamata mimbari ya zama? Mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kila za mu karanta nan gaba, baya wuce matakala guda uku. Wannan shine mimbari na sunna, matakala ɗaya, biyu, uku. An gane ko? Ba ya ga mimbari ya ci sama da matakala guda uku ba. Sannan wannan yake cewa a me matsayin azumin Sha'aban, mutum zai yi shi ne a jere ko kuma zai yi yau gobe ya huta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana Abdullahi ibn Amr ibn al-As jeranta azumin nafila. Da yake sai ya jeranta, annabi ya sum yawman wa aftir yawman, ya ce wa zalika ahabbu siyam, afdal ahabbu siyam ila Allah fa huwa siyam Dawud, kamar da hadisi ke cikin Bukhari. Yace yau kai gobe ka huta. Wannan shine mafi kaunatuwar azumi a wajen Allah, kuma shine azumin Annabi Dawud alaihi salam. Wannan ke cewa wani sallah ce mace mai haila za ta rama? Ai mata ba sa rama wata sallah, dukkan sallar da suka bari saboda suna cikin jinin haila ko jinin biki ba sa rama ta. Kamar yadda Aisha ta ce kunna nu'maru bi qada'i sawmi wala nu'maru bi qada'i salat. Mun kasance ana umartar mu cewa mu rama azumin da muka bari a kwanakin al'ada, amma ba a umartar mu cewa mu rama sallah. Saboda ka sallar ta riga ta wuce mace a kwanakin al'ada ta riga ta wuce, ba za ta rama ta ba.
Allah ya saka malam.
Eh.
A nan ina yawa da kuwa kai fa.
To.
Misali yanzu a ce mace ba sai sallan azhar da aka ba. Har magarba sai kuma al'ada ta zo.
Na fahimci maganar ka. Idan mace bai ta yi azhar da la'asar ba wajen ƙarfe 5 na yamma, ba ta yi azhar ba ta la'asar ba, tana da shirin za ta tashi sai al'ada ta zo mata. To yaya bayan jinin al'ada ya yanke, za ta rama wancan ko ba za ta rama ba? Wannan zai ginu ne akan hukuncin ramuwar sallah kanta bayan lokaci ya fita, wanda wannan kuma magana ta riga ta gabata cikin darussan mu na baya. Wanda suke gana akwai ramuwar sallah za ta rama, wanda suke gana akwai ramuwa suka ce ba za ta rama ba. Me yake kanta? Tana da laifi tunda sakacinta ne ba ta yi ba har nuna al'ada ya zo. Wannan yake cewa a wurin aikin su wani bawan Allah musulmi ya rasu, to akwai ka'ida kuma ta cewa duk wanda ya rasu ko musulmi ne ko kafiri akan ware wani kuɗi da za a bayar domin hidimar binne shi, kila su kama 15,000 ko 20,000. To ya halatta a karɓi waɗannan kuɗin ko bai halatta ba? Ya halatta a karɓa tunda ka'idar aiki ce. Idan an karɓa ba lallai ne kuma a ce sai an gudanar da su wajen wannan hidimar ba, sai a bayar da su ga maciya gadon su, a sa cikin sauran dukiyar su da za a ci gado. To wannan dai su ne tambayoyin da ke hannu. Magana me? Eh.
Sai tana da kuma tana ƙoƙarin haihuwa da sai ruwan da ya fi mata to sai ta zuba mata har wasu lokuta da dama amma bata haihu din ba. To wa'annan lokutan da wannan ruwa yake saka mata sai da sallah.
Hmm.
Menene shi?
Ba za ta rama sallah ba in ta bar sallah saboda saukowar wannan ruwan wanda yake dab da zuwan lokacin za ta haihu. Malamai da dama sukan ba shi hukuncin jinin al'ada shi wannan ruwan, ai sukan ba shi hukuncin jinin biki, kaga jinin biki ko ba za ta yi sallah ba. An fahimta ko? Akwai malaman da suka yi tawakkufi, amma dai suna ba shi galibin su suna ba shi hukuncin jinin al'ada ne, saboda haka ba za ta rama sallah ba, sallah ta riga ta wuce ta. Daidai ne da jinin al'ada a lokacin hukuncin sa.
Wanda yake zuwa dab da lokacin da aka yi. Wasu wannan ruwan yakan ɗauki tsawon kwanaki yana zuwa.
Kamar su suna ɗaukar shi a matsayin naƙuda ne, naƙuda za ta iya yin kwana 4 ko kwana 5. Shi yasa duk suna ƙirga shi a matsayin naƙuda.
Wajen ranar Juma'a wani.
Eh.
Akwai da wani hadisi da ke cewa asuba tana take da daraja kamar sallar asuba ranar Juma'a, wannan hadisi ya inganta?
Gaskiya ban san shi ba. Ban taɓa jin sa ma sai yanzu. Hadisin da yake cewa babu
Babu da tana take da wannan daraja da asuba ranar asuba.
cikin dai khasa'is na yawmul juma'a da Ibn al-Qayyim yake bance da ya kawo su wajen 10 sha a cikin littafin za su fara dangane da wannan ciki ba. Hadisan Mukhtar al-Ahadith an-Nabawiyya kusan rabin su ko kashi biyu bisa uku akwai bai sai yawan gaske. Wani malami ne a Jami'ar Al-Azhar ya tattara shi. Galibin hadisan sa bai sai ne. Mafi kyau shine littafin Bulughul Maram da littafin Riyadus Salihin, sun fi shi hadisai su lafiyayyu waɗanda suka tun da wannan suka yi su malamai ne sama da shi wancan.
Wala akwai da shi wanda suka ba da fatawa kuma na ga mutane suna abin nan.
A targhib wa tarhib akwai hadisai da ya kai akwai ga da su a ciki. Akwai malaman da suka yi masa hidima suka ware hadisan daifai suka tace waɗanda suke inganta da sunan sahihu targhib wa tarhib. Juz'i na ɗaya ya fito a sabon bugun sa kafin a sake
Wala kan mimbarin nan a ce wasu suna sukan wanda aka gina, wasu na ce ai sai dai a yi da kasa kuma na ne irin wanda aka.
Eh. A sunan bari abin da ake buƙata kawai ya zanto ko gina shi aka yi da katako aka yi shi duk yayi. Idan wani yake dole ka yi da katako sai ka ce to katakon da ka amfani da shi kana tabbas sinadarin itacen shine irin lokacin annabi. Har yanzu kaga matsala za a ci kenan. Yawwa. Abin da ake buƙata mata takalar ka tausi na annabi. Kuma kana da tabbacin idan da za mu auna faɗi ta haka da kai irin inches din da ke nan gurin shine na annabi. Ai sai zanto akwai takallufi a kan wannan. Bai kamata mutum ya takallufi ba kan abubuwa na sunna irin wannan. Na'am.
Ana wato inda na rubuta wannan takarda na magana da taki ɗin nan. Kuma zan ce ma dai bata ɗauki takardar ba kuma ba a Wato rigingimin da ke cikin wannan abubuwa ɗin shi ne.
To.
Wato da ya zama to wato in ya zama irin wannan abubuwan ba a bayarwa musulmai ne ya zama to kamar tare da musulmai sai kamar mutane su kasa. To sai wannan sake da ɗin to kai ko sirrin ya tafi kira ba na dubo ta kan sai da ta kasuwa. Za ka aiko da wannan takarda ɗin. Cewa ko wani wannan kuɗin za a raba da ainihin gwargwadon ainihin yawan dangin musulmai. Da dai zama aka samu wannan sai kafin sai bayan aikon ta kan ta samu musulmi ya mutu a kan da za ka samu ta kai wasu da wannan taki da ya zo da sai wannan kasan ana da ma karɓa musu akan ba su wajen 50,000 100,000 da aka akan saboda ga wajen su ba a cikin sawa da wuri akan tafi shi kawai. Da sai ma aka idan wannan ainihin dukiya da ake raba din ya kamata a yi wato zaman su a yi dole biyar tsakanin musulmai da musulmai. Da haka idan ya zama su arna ya mutu aka ba shi wannan kuɗi to musulmai ya kamata a ainihin ba su wannan kuɗi daidai da wannan misali a lokacin. Ina fata ka to sai ya zama su wannan ɗin ya mutu sai aka yi wannan ofa ɗin da mutum ne sai aka kawo shi sai aka yi wa sai aka samu kwamitin masallaci na wajen sai aka ce to a danka musu su kuma zai samu ainihin magada na wannan kuma mutum ne su da saka masa.
Na fahimci ba.
Ba sai aka samu wato kamar misali da tsakanin malamai a wajen. Aka ce a wannan kuɗi da aka bayar tunda an bayar ne akan abin da shafi maganar wato hidima na maganar jana'izar mutum to sai zama suka ce a wannan baya da cikin gado. Dalilin da ya bayar da suka bayar shi ne suka ce wai idan mutum ya zama sai wato abin da ya bari ne yake zama zuwa gado ba abin da ya samu daga bayan ba, abin da ya ajiye. To haka sai ya zama to wannan kuɗi ne sai aka raba su aka wato ya zama sai aka raba kan misali kuma zuwa kan kaɗan gaisuwa ɗin da kawai wannan kuɗi. Sai zama da shi ne ake amfani da dafa wasu abinci da wasu abubuwa sai malamai suka a'a ko suka a an dukiyar gado a nan domin wannan ɗin ainihin nasa ne na mamaci ya daga cikin abubuwa ɗin.
Wato su suna ganin wannan kuɗin za a bayar ba nashi ba ne ba.
Yau ba na ka ba ne.
Saboda haka ba ta cikin gado.
Sai ba.
To zan tambaye ka, har kawai wani mutum ya mutu a kusa da wannan ma'aikatar rumfarsa ta kasuwa take amma shi ba abin nan ba ne ba, za a ba shi wannan kuɗin? Akwai kuɗin aikinsa ne, kuɗin suna da alaƙa da aikinsa. Kuɗin suna da alaƙa da aikinsa. Wani sashi ne na jiyar da daɗi ga ma'aikata, wani sashi ne na lafiya da ma'aikata. Saboda haka yana da haƙƙi tun da shi staff ne wancan. Sati biyu da suka wuce mu mun tattauna a Kano, shi sa na darje ta haka yake. Akwai wanda ya same mu da irin yadda ka rubuto ɗin nan sai sa ko ka tambayar ka babba. Da duk iri ɗaya ke fatawa. Eh. Ka fahimta da kyau?
Sai malam sai wannan cikin gado.
Ni a iya cikin fahimtar na gado. Na wannan mutum mamaci ne tunda an bayar ne dai shi a yi masa hidima. Idan aka bayar dan a yi masa hidima ba dole ne ya kasance sun isa hidimar ko sun kasa kaiwa ba. Ka fahimta da kyau? Inda sharaɗi ne cewa wato a kamfani ko ma'aikata ta gwamnati ko wani banki da zai ba da wannan kuɗi Zai bi diddigi ya ga cewa abin da aka kashe to shine za a bayar, sauran a dawo musu da shi. Akwai wannan tsarin a ciki, za a bayar da sunan ya masa hidima. Ko mu ma a musulunci ɗin inda a ce za a kai waɗansu mutane a ce zo kuwa wani wanka, sai ba za mu yi sai an biya su, sai aka biya su, wankan yayi gobe ba. A so ba su da lada a wajen Allah, amma wankan yayi. Ko yanzu su ba su haka rami ba sai an biya su. Kaga dole za ko a zo za a ɗauki gawar mutum a mota za a kai a kori kura ce to nawa za a bani, hawa nawa za a yi, duk sai aka biya shi. Kaga dai yayi. Ina abin da kira mu wani tajhid eh wani wurin gurin ma sai an saya. Saboda haka ka'ida lokacin da aka faɗi maganar ka'ida ana magana ne da gaba ɗaya ko ina da ko ina. Ka iya samun mustasnayat, domin babu wata ka'ida ba ta tana da mustasnayat ɗinta.
Malam, game da wannan magana da cikin mamaci ko wanda ya ina da ɗan uwa ya je suka yi haɗarin mota ya mutu, aka je aka samu a sanya shi a wajen area mu na asibiti na haka. Bayan mun yi ta bincike, mun yi ta bincike, ba mu gano shi ba. Daga baya muka gano shi, sai aka nuna mana. To da aka yanka mana wani kuɗi mai yawa wanda ba za mu iya biyan wannan kuɗin ba. To ya za mu yi?
Wajen ne aka yanka kuɗin.
An kai shi ne matuwari.
An kai shi an ajiye shi a wurin ajiye gawaki. Aka yanka kuɗin mai yawa a kafin karɓi gawa?
Eh, saboda shi sun sa shi a wajen kowane kwana ana yin kaza, kowane kwana ana yin kaza. Aka mana list kuɗin aka ba mu kuɗin, kuma ba za mu iya biyan kuɗin ba, ya za mu yi?
Ah, mafi kyau ku samu kuɗin ku biya. Dan da idan kuka ƙyale dan uwanku wulaƙanta fa. Shi musulmi da ya mutu hakki ne akan musulmi gaba ɗaya wajen yi masa sutura. Da wanka ɗin nan da sa likafani da binnewa abu ne na dole akan dukkan musulmi su wannan. Al-aqrab fal aqrab. Yanzu misali in abin ya faru nan Bauchi, wajibin na zama tilas akan musulman da ke Bauchi sama da wanda ke so, tunda da Bauchi sun fi kusa da wurin da abin ya faru. Haka idan a Kano ne, haka idan a ko ina ne. Wajibi ne sai ku faɗa wa musulmi a samu kuɗi a biya ko bashi. To me ne za ka ga ɗan uwanka musulmi bayan ya mutu sama da wannan? Ka same shi kai masa wanka, kai masa sallah, kai masa addu'o'i. Ai lokacin yake tsananin bukatuwa za ga waɗannan al'amuran. Idan kuma sai ya kyalta a hannunsa ya sani ko su wulaƙanta gawarsa. A daidai yanzu ɗin da yanzu duniyar Turai ake mai da mutum kamar wani safaya fa idan ya mutu. A cire koda, a cire hanji, a cire wane ne, a cire kunne, a har hanci suna cire, yanzu har hannu dan tsiya a Ingila an fara cire hannu a dasa wani. Ta'addanci ga gawa ke, inda ba a taɓa a yi ta'addanci ga gawa. Ko a mayar da shi abin da za a koyar da ɗalibai training din fiɗa. A ga an ci mutuncin dan uwan mutum. Saboda haka mafi kyau a samu kuɗi da za a samu kuɗin da za a biya a fito da shi. Shi da mafi dacewa. Sai ku yi haƙuri da ba saboda lokaci ko wannan dai na baya na hannuna kawai da tare ya wannan ya zan karanta. Yace malam zai iya karanta, wani mutum zai iya karanta ɗaya daga cikin ya karanta ɗaya daga cikin mahaifansa alqur'ani ya sauke musu. Wato ku lura abin da mamaci ke buƙata abu ne guda biyu. Ba sama da su. Bayan an yi wanka an binne mutum an gama komai, ba abin da mamaci ke buƙata sama da abu guda biyu. Abu na farko addu'a. Abu na biyu kuma shine sadaka. Addu'a kowane ɗaya cikin musulmi zai iya masa, ko ƴaƴansa ko danginsa ko na nesa da shi. Sadaka babu wanda zai masa a bashi ladan sai in ɗansa ne cikin sa yayi. Kwarai da gaske. Yanzu ka ɗauki naira miliyan 1 ka bayar sadaka a madadin abokinka, ba za ka masa ladan ba. Wa Allah lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. To abin da zaka maka amfani shine addu'a. To ita kuma addu'a ba cewa sai an sauke Qur'ani. Yayin da ka karanta Qur'ani ibada ce mai zaman kanta, shi daban addu'a daban. In ka karanta Qur'ani kai za a baiwa ladan. An gane ko? In ka ba da sadaka wannan hadisi ya inganta. Ko da ke sun malaman sun yi ilhakin Qur'ani in da ne ya karanta, cewa daidai yake da ya bayar da sadaka din a madadin mahaifinsa. Amma duk sauran musulmai addu'a za su roƙa wa mutum gafara, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. So ka ta hujja da hadisin Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam cewa na roki izinin Ubangiji na in yi wa mahaifiyata istighfar, Allah bai bani izini ba. Na roki izinin sa in kai wa kabarin ta ziyara, sai bani izini. Suka ce kaga annabi ya ce na roki izinin in yi mata istighfar, inda karatun Qur'ani ke fi dacewa zai bar shi ne? Kaga annabi baya bar la yatruku al-fadila ila al-mafdul, baya barin abin da yake mai ƙarancin falala ya je zuwa ga mai babban falala, a mai babban falala ya je zuwa ga mai ƙarancin falala. Tun da ya ce yayi istighfari, wannan yana istighfari ne. Dukkan abin da annaba su kenan roƙawa iyaye gafara, ba wai su Qur'ani ba. Eh, Allahu shi ne na faɗa, Allahumma ighfir lahu warhamhu, ba ka roƙa masa gafara ba kenan to.
Amma irin tafiyar da ake zuwa da kawai.
Ita addu'a jama'iyya bid'a ce. Idan muka je ta'aziyya, muka je ko wurin abin nan, a muka je wurin binne mutum, kowa zai addu'a ne shi da kansa shi kadai, ba a cewa ku karanto kaza, ku karanto kaza. Yanzu misali idan muka je muka binne gawa, annabi ya ce istaghfiru li akhikum was'alu lahu tasbih fa innahu al'ana yus'al. Ku roƙa wa ɗan uwanku gafara, ku yi masa addu'a, ku roƙa masa gafara, yanzu nan ana tabbatar abin ku tabbata, ku roƙa masa a tabbatar da harshen sa idan ya zo an sa tambaya. Kaga nan gurin wannan addu'ar kowa zai yi shi kadai, in ka riga gama ka wancan ya gama shi, amma wani mutum ya tsaya ya jagorance mu, ku karanta kaza, ku karanta laƙar ja kun da ila biyu kul wallahu uku ga walidan mu, waye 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 waye, bid'a. Kowa zai ne shi kadai, duk wanda ya gama ya tafi sa. Dama na dubin makabarta idan an je, wanda suke hidimar sanya mamaci a cikin kabari su kadai ne a tsaye, duk sauran kowa na tsugunu, kuma zai koma gefe ne inda ba zai zauna kan kabari ba. In yana kusa da wajen haka aka fi so don ya ga lokacin da za a sa dan uwansa cikin kabari, don ya tuna masa mutuwar sa shi ma. Kila wannan ya zama sanadiyar gyaruwa aikin sa. Ana gama binne shi za ka yi addu'a sai ka tashi tsaye. Dan addu'ar a sai yake yin ta a makabarta. Kowa ya gama kuma ya tafi sa, ba a ce mutane su yi gaba ɗaya ba. An fahimta ko? Idan kuma ka zo ka samu mutum kai baka je ba wajen binne ba, amma ka dan yawa wannan rasuwa, sai ka zo ka same shi yana zaune. Ka ce masa sallama ku gaisa, abin da zaka ce masa azzama Allahu ajra. Allah ya girmama ladanka, Allah ya ji kanwa ne, Allah ya wa wani gafara, shi kenan. Ba sai kuma ka ce mutane a karanta kaza, wannan ya zo a karanta kaza, wannan ya zo karanta. Ko wannan ta uku da bismillah. Waɗannan ababai duk al'ada suke kuma addini ba. Kaga da zaman nan da ake a tarihi babu. Da shi Usman bin Fodiyo ya magana cikin bayanin da ita ya suna musamman sai ya suna da kuma bid'a. Zaman kansa kwana uku. To yana da wanda dai ba za ka iya hana shi lokaci guda ba.
Wannan za a iya yin addu'a wa iyaye na ko iyaye da
Za a iya mana da hana. Da hana addu'a ana iya wa mai rai, ana iya wa mara rai, kowa na buƙata.
Allah ya bayanin maganar zama maganar zama.
Babu shi a shari'a zaman ba. Zaman kwana uku suke magana. Babu shi a shari'a.
Malam, to kamar ni da na zo ana da aka mai rasuwa. An zo ana da su ko wani ce a kawo kaza, an zan iya hana shi da an yi wannan abu.
Eh, ka masa magana cikin ruwan sanyi ya fahimci suna ba? Eh. Ka san shi ta'aziyya din fa lafazin ta'aziyya ne yake nufi? Larabci ne fa. Abin da yake nufi ban haƙuri. Me annabi yake faɗa idan ya zo ban haƙuri? Sai inna lillahi ma a'ta wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Fasbir wal tahtasib. Haka yake cewa. Ita abin da Allah ta tsana shi wanda ma ya bayar nashi, kowane irin abu Allah ya sanya masa lokaci, in ya zo babu yanda za a yi. Kullu ibn unsa wa in qala ke qamatuhu yawman ala alatin hadba mahmud. Hada duk wani mutum sai an ɗauke shi kan makara. Kowane. Saboda haka Allah abin da ya karɓa nashi ne abin da ya bayar nashi, kuma kowane abu yana da kayyadajjen lokaci. Ka yi haƙuri ka nemi ladan Allah da haƙurin da za ka yi. Abin da annabi ke faɗa kenan sai ka ce da sallallahu alaihi wasallam ba ya tsara wa kan wannan.
Ana yi na zaman nan suna kafa hujja da abin da ya cikin littafin da ake
Cewa ne
cewa za a yi zaman kwana uku. Kuma da nan ne ya sa ya zama
to me suka kawo wanda suka dogara da shi cikin manhajul muslim?
a wajen bayani ne kawai na kwanaki.
Duk su tabbata a sunna.
Abin da ke lura da
Shi ne littafin ko? Har yanzu ka kai shekara 4 da muka yi a Madina, wato abin zai ba mamaki duk wanda ake wata ta'aziyya a makabarta ne. Dama su galibi kaga wata sunna babba ita ma, su galibi duk wanda ya mutu dama a Makka ko a Madina sai an zo masallacin Annabi za a yi masa sallah in a Madina ne, in a Makka ne sai an zo masallacin Ka'aba. Wanda ya mutu kaga zai dace da taron jama'a masu yawa, wanda annabi ce duk mutumin da ya mutu aka samu mutum 40 wanda ba sa shirka ba sa bid'a suka yi masa sallah suka roki Allah sai to Allah zai ba su. Kaga ka ga su mutane ma da suke kasancewa suna kan tafarki mustaqim, a samu mutum 40 wanda ba sa bid'a ba sa shirka, tauhidi ya ratsa su, roki Allah sai sai suka roki Allah sai Allah zai ba su. Haka annabi ya faɗa cikin hadisi. To kaga a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin annabi da lokacin sahabbai, su sunna ne ware wuri na musamman na sallar gawa a kowane gari.
A Madina ke tantaccen wuri ne na sallar gawa lokacin Annabi. Idan ka fito daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, daga kudancin masallaci daidai lokacin za ka je Bakiya, ko wuri sananne wurin sahabbai. Duk wanda ya mutu ya zo nan. Kaga wannan suna ce zaman kanta. A ware wani wuri a unguwa ko a gari a ce to nan gurin ya kamata a rinka sallar gawa. To wanda aka ɗauke shi a rinka da an zo da za ka wajen ka ko da shi za ka wuce ka san da yake sai ka tsaya. Amma eh wanka kawai na za a yi mana ko a gidanka ko a wani wuri, amma dai sallah suna da keɓantaccen wuri da suke. An riga an saba sai an ji can gurin a haɗu gaba ɗaya masa sallah.
Ina da kin kama cikin ƙofar masallaci gaba da aka yi.
Ki sosai.
Wannan nan ma zai mutum ma ruwan sabon da ake nan inda ake.
Maganar tonon kabari ko an so sa musu ƙarshen kabari, sai a ce su musu wannan ce ga yanda za a yi, wannan ce ga yanda za a yi, zai riƙe.
Eh, cewa ne duk wannan yana daga cikin rashin ladabi a makabarta. Ba a yin surutu sai wanda buƙata ta kama lokacin da za a gina kabari ko lokacin da za a sanya mutum. Sai in buƙata ta tilasta. In ba haka ba in mutane suna aikin su sai a ƙyale su. Amma kan wani kowa zai sa baki sai bargace kan gurin kawo san ai haka ya kamata sai ya zama kamar kasuwa kasuwa. Duk wannan yana daga cikin wato abin da ya kamata mutane su nisanci.